إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 3 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan 1, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Alminnatur Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Mudiyya fi nazama tauhid Rabbil Bariyya na babban malami Ashak Muhammad al-Itubi. Sannan muna cikin fasalin da ya kera mana shi fi bayanin anwa'in nawaqid ko wa aqsamiha. Muna nan dai a cikin babin da yake mana bayanin nau'o'in abubuwan da suke warware imani da kuma kashe-kashen inda suke shiga. To malam zai ɗora mana, yace nawaqid ukhra, ko nan za mu tashi ko? Malam yace haza mabahasu nawaqid ukhra. Wannan ma yanzu wani bincike ne na wasu abubuwan da suke warware imani daban. An gane ai gaira ma sabaka bayanuhu, ba waɗanda muka yi bayaninsa a can baya ba. Ga hinan shafi na 427 ko an ga wajen ko shafi na 427, na 427 irin nawa ne. Malam ya ce banda waɗanda muka yi bayaninsa a baya, yanzu wasu za mu yi ma bayani, sai dai su waɗannan wa huwa ala nawa'aini, suna kan nau'i biyu. Akwai muttafaqun alaihi, akwai wanda malamai sun haɗa akan waɗannan gaba ɗayansu suna warware imani. Kowane ɗaya daga cikin wanda za mu yi bayani yanzu, ina fatan an gane, ya warware imani. Wa mukhtalafun fihi, akwai kuma wanda malamai suka yi saɓani, wataƙila su kuma sai sati mai zuwa. Akwai waɗanda malamai sun yi saɓani, wasu sun ce yana warware imani kai tsaye, wasu sun ce a'a, baya warware imani, sai dai a ce yana tauye imani. Ina fatan an gane. To yanzu zai fara, shine ya ce fala awwalu, nau'i na farko su ne waɗanda malamai sun yi ittifaki akan duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan da za mu ambata yanzu suna warware imani. Shine ma zakarahu bi qawlihi mimma alaihi ittafaqu. Kaji ba? Kaga ya fara faɗar kalmar ittafaqu. Mimma alaihi ittafaqu inkaru ma huwa min ad-din daruratan sama kazan nifaq wa huwa qawlun aw amal khilafu ma fil qalbi naqduhu hasal mimma yunaqidu wala'ul kafiri hubban likufrihi ad-dalal adh-dhahiri kaza bai'atuhu lit-tashri'i tashabbuhun bidinihi ash-shani'i thumma muzaharatu kuffarin ala المسلمين في مراتبا جلاء. Bari mu dan tsaya nan din. Malam yace mimma alaihi ittafaqu, yana daga abin da malamai suka hada akai cewa waɗannan abubuwan da zamu ambata maka suna warware imani. Shine inkaru ma huwa min addini daruratan, inkarin abin da a addini ba wanda bai san shi ba, darura ne, ba wanda bai sani ba. Ko ƙaramin yaro an ka tambaya ka ce me hukuncin yin sallah, zai ce ma ai dole ce addini. Amma wai yayi inkarin sallah, an gane, yayi inkarin azumi, yayi inkarin aikin haji, yayi inkarin zakka. Ai tun kana yaro zaka ji waɗannan mun haɗu haka yana cewa ai wannan rukuni ne, in baka yi sau baka da addini. Ina fatan an gane. To irin waɗannan su ake cewa inkaru ma huwa min addini daruratan. Kawai mutum ya ce ai shi bai da aikin haji ba, wannan kai tsaye inda ya inkare su ya kafirta, wannan sai warwaro. Amma akwai waɗanda watakila ya ka je makaranta zaka san wannan abin addini ne. Dan Allah ana ganewa? In baka je makaranta ba za ka san addini ba ne. Ya kawai ka je wani ya ce ya inkare shi, wannan za a iya ma uzuri, wataƙila bai sani ba ne. Dan Allah ana ganewa? Amma wanda kai tsaye da an ambata an san a addini dole ne, shi kuma sai ya inkari, to wannan malamai sun haɗa akan cewa shi ma wannan ya fita daga addinin musulunci, ya warware imaninsa. Na biyu, kazan nifaqu wa huwa qawlun aw amal khilafu ma fil qalbi naqduhu hasal. Yace kazan nifaqu, haka nifaqu, nifaqu tana warware imani. Menene nifaqu? Gashi nan ya gaya ma ma'anarta, shi yasa ka je ma dan dige dige wa hawa. An gane, shine qaulun, faɗin wata magana, aw amal, ko aikata wani aiki, amma fa khilafu ma fil qalbi. Ashe abin nan da ya faɗa ba haka yake a zuciyarsa ba, aikin nan da yake yi a zuciyarsa fa bai yarda da shi ba. Wannan shi ake cewa nifaqu, munafunci kenan. Ya faɗa gashi a baki ya faɗa, Amma a zuciyarsa bai yadda ba. Gashi a aikace duk mun ga yana yi, amma a zuciyarsa shi duk bai yadda da wannan ba, wanda wannan fa sai Allah ne yake gane shi. To amma dai ana faɗa ne, idan ya tsinci kansa a haka, to naqduhu hasal, warware imaninsa ya tabbata. Anan ma ba shi da imani. Suna nan babu innal munafiqina, mai Allah ya ce? Fi darkil asfali minan nari. Sai an fara sa su a cikin wutar jahannama da sannan za a kawo kafirai a dora, saboda su ai sun cutar da mu ne da yawa. Shi kafiri ya kai tsaye za ka san kafiri ne. Ina fata an gane, da ka gani abokin rigimar ka ne, ba za ka yadda. Shi ko wannan munafiki ne, kuna tare da shi, duk abin da yake na addini bai yadda da shi ba, kai kuma ka saki jiki da shi malam, ko ba haka ba ne? Kai da shi da shi muke rufe ƙofa wani sa'in, ai wani sirri na addini muhimmi malam, amma yana fita wata zai je ya ga kafara ya buga musu a yanzu yanzu nan. Kai kuma iya ganin mu yasa shi wannan, sai dai wani sa'in Allah yana kunyata su, an gane, a sabul da bakan su, inji Allah. An gane, wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Wataran sai ka ga sun yi subul da baka, sun faɗi wata mummunar magana. Kawai kuna zaune mutum sai ce, kai, ni fa yanzu Allah ya gani nake zakkan nan da ake yi fa kamar tana daidai da haraji fa. Me na faɗin wannan? Da Allah, me na faɗin wannan? Kaga ai akwai nau'i na ko a zuciyarsa dai bai yadda ba. Sai ka ji kawai kuna shira fa da shi, sai ka ji yana cewa, kai, ni wallahi gani nake yana fa kama da fa haraji, daidai yake da kamar ba haraji wannan fa, an takura fa al'umma. Kai, to kaga ne ga cewa ne ka san abin da kake faɗi kuwa? Kai ko dai munafiki ne kai? A'a, ni ba munafiki ba ne. Sai ka je na waƙar. To wannan fa Allah ne yake tona musu, sai ga sai ka fara taka tsantsan da shi, ko ba haka ba ne? Amma ba haka ba, wallahi ba a ganewa, wallahi ba a ganewa, inji Allah. Allah ya tsare mu. Mimma yunaqidu, yana nan da yana jero mana, ya ce malam ya ce daga cikin abin da yake warware imani wanda malamai sun ittifaki akai, wala ul kafiru hubban, an gane, miƙa wa kafiri wala'i, ma'ana soyayyar kafiri, shikenan kawai shine wala'u. Kalmar wala'u shine fasara mai ta a gaba, ya ce san kafiri hubban likufrihi ad-dalal zahiri. Kuma wai ka san dalilin da yasa yake son sa? Saboda kafircin nasa. Kan gane, wanda kafirci bata ne bayyananne, in ji malam. Yace amma ka ga mutum yana son kafirai, a yanzu akwai za ga yadda yake son kafirai baya son dan uwansa mumini musulmi. Kai, wannan warware imani ne. Ka ga mutum ya ba wa kafirai wala'i, ba wanda suke burge shi a duniya, suke ba shi sha'awa, yake jin daɗin mu'amalar su irin kafirai, alama ce ta soyayya. Duk mutumin da kake ƙaunarsa ai shine wanda za ga yana burge ka, amma ka ringa faɗe. An gane, ka gama ba ka mu'amala da musulmai kai sai da kafiran. Wannan wala'in malam shi ma warware imani ne. Wannan malamai sun yi ittifaki akai. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Na gaba, kaza bai'atuhu litashri'i, malam tashabbuhun bidinihi ash-shani'i. Yace kaza ka haka na yana daga abin da yake warware imani wanda malamai suka ittifaki akai, kai man mubaya'a, ka je ka dangwala mar ƙuri'a, dan shine yanzu mubaya'a, ka dangwala mar ƙuri'a litta shari'i, kuma dan ya kafa ma wata shari'a daban ba fa ta Allah ba. Ka yadda da haka kuma ka je kai man mubaya'a, ka je ka zaɓar wannan tashabbuhun bidinihi shani'i, wai kawai dan kai kamanceceniya kai, ka kwaikwayi addinin sa mummuna kuma kai yadda ka zaɓar. To in dai wannan ne, shi ma imanin mutum ya warware. Ka yarda ka yi mutum mubaya'a, mubaya'a mu a yanzu ka zaɓar shine mubaya'a. Dan yanzu kana dangwala muƙura kai man mubaya'a ai, dan zai iya ci da Allah yana gane an yi ci kuma kai munna kai tsalle, amma kuma yayi haka ne kai ka sani idan ka zaɓe shi za a canza ma shari'a ne, wata shari'a za a yi daban, kuma ka yarda ka zaɓe shi, shi ma wannan malamai sun yi ittifaqi akan imanin kai warwaro. Allah ya kare mu. Sai na gaba, summa muzaharatu kuffarin ala al-muslimina fi maratibihi injala. Malai ce sannan sai kuma dafawa kafirai, muzahara nan dafawa, dafawa kafirai alal muslimina akan a cuci musulmai. Sai ce fi maratiwa, sai dai shi wannan yana da martabobi, injala ya bayyana, zai mana bayaninsa. Yana da maratib. Idan dafa musu kai akan a murƙushe musulunci, an gane ko, to wannan har abada mutum ya mutu akan irin wannan aƙida ba zai shiga aljanna ba. Idan kuma a'a, kawai kana nuna kawai kai saboda kun yi rigima da wani musulmi ne, saboda wani musulmi sai ka ji kawai kai bari ka dafa wa kafiran nan, amma fa baka yadda a cutar da musulunci ba.
Ba dan a ruguza musulunci ba, kawai saboda kawai wai ya bata ma, bari ka dafa wancan kafirin dan ya zo ya cutar da musulmi ko ya cutar da musulmai. Amma fa ba da niyyar kai kawai ka fi ƙaunar kafirci ba ne akan me, akan ainihin musulunci ko a ruguza musulunci. Ai kaga da bambanci, yasa ya ce ma fi maratiba, wannan yana martabobi ne kamar yadda za mu je mun shiga sharhi. In jala haka ya bayyana lamarin shi wannan fi maratiba ba za a ɗauke shi a martaba ɗaya ba. Dafawa kafiri akan musulmi da wace manufa? Akan a murkushe musulunci ko akan saboda shi musulmin ya bata ma rai? Ina fata an gane. Eh, sai yasa ka je ka ce bari ka dafa mar. Ina misali wanda yanzu nan ya kunyata ko Ibrahim Isa ɗin nan, yanzu ba ya tafi coci ba? Da ya tafi coci inda manufar ya dafa wa musulmai kafirai dan a ruguza musulunci, ya fita daga musulunci. In kuma saboda wasu ne suka bakanta mar rai, dan akwai wannan manufar, ko ba haka ba ne? Saboda haka bari ya dafa wa kiristoci dan a zo a murƙushe mu muhalin sunna. To maratib ne, shine duk da bambanci mala. Eh, ka gane? Eh, ko ya je dafa wa masussuka dan a ainihin da, to duk irin wannan an gane shi sa ga ce maratib ne, yana da maratib. Akwai ɓangaren da so yake kawai a ruguza musuluncin, ko kuma a'a saboda gaba da wasu ɓangare da yake yi, dan haka ya dafa kafiran dan a murƙushe waɗannan musulman ko a murƙushe wannan musuluncin. Maratib. Min allazi yunaqidu al-imana wa duna zalika, an gane farun bayana. Minaha, daga cikinta shi wannan da muka yi bayani kenan, an gane, allazi yunaqidu al-imana, wai dafa wa kafirai. Muzaharatul kufar alal muslimina ya kasa gida biyu. Akwai allazi yunaqidu al-imana, akwai wanda yake warware imani gaba ɗaya, kawai musuluncin yake so a ruguza. Wa duna zalika, akwai wanda bai kai haka ba, an gane, ba za a ce ya warware imaninsa gaba ɗaya ba, sai dai za a ce fasiki ne. Ina fata an gane, za a ce ya tauye imaninsa. Sai yasa ya gaya ma shi wannan muzaharatul kufar kala biyu ne. Ba ya ce ma nan fi maratiba ba in jala, to shine ya ce ma minaha, yana magana ne akan muzaharatul kufari. Ai kuna ganewa. Minaha allazi yunaqidu al-imana, akwai wanda yake warware imani gaba ɗaya. Wa duna zalika, akwai wanda bai kai haka ba, sai dai a ce yana tauye imani. Dan Allah ana ganewa, amma ba za a ce ya warware ba. Farun bayana, ka nemi bayani, in mun zo cikin sharhi zai ma bayani, ko ka nemi bayani a cikin littattafan malamai, duk sun yi bayani akan, an gane, wannan yana da maratib, yana da martabobi. Wada'watun liwahdatil adayani mu'addamul binyati wal arkani. Malai ce daga cikin abin da malamai suka yi ittifaki suka hada kan yana warware imani, da'awatun yin kira, gayya gayya al'umma, li wahdatil adayani, wa addini a tattare shi ya zama ɗaya. Yanzu akwai masu wannan, an gane, interface kuke ci musu, interface ɗin nan, wannan yana warware imani. Ka rinka kira wai a zo a haɗu duk gaba ɗaya a tattare addini ɗaya ne, wahadatul adayani kenan, a daina rigima. Za ga su kullum ba sa rigima, an gane ko? Kada ka zagi yan shi'a, kada ka warware shi'a, kada ka warware musussuka, kada ka warware hawarijawa, kada ka taɓa ainihin kiristoci. To kike nan mu ina addinin nan, ko ba ka ba ne? Mu addinin mu ai kullun kishiyoyin waɗancan ne, ko ba kishiyoyinsu ba ne? An gane, kishiyoyinsu ne. To kuma in muka tashi in za mu yi ma bayani, dole sai mun ce ma addinin mu ya bambanta. In kai kaza ba addini ba ne, idan kai kaza ba addini ba ne. To sai a ce su kansu muke ba, su kansu muke ba. Alqur'ani tun daga Bakara hannasa abin da yake bayani kenan. Tun daga Bakara hannasi warwarar kafirci yake, raddi yake ga kafirai. Ina fata an gane. To raddin nan yayin da kake karantowa sai a ce wai kana neman rigima, wai kada a yi kana rigima. To yi kenan, an ce kada ya kana neman rigima, mu an murƙushe addinin mu, ko ba haka ba ne? Mu ba addinin mu kenan. To irin wannan kiran, an gane, kaga mutum wai yana kira zuwa wannan aqidar ta wahadatul adayani, malam ya ce muhaddimul binyati wal arkani, kai ya rugurguza addininka, ya rugurguza ginin addininka da rukunan addininka gaba ɗaya sun ruguje babu. Duk wanda ya ce da kiristanci, an gane ko, da irin su khawarijanci, su shi'a, su menene, an gane, duk addini duk ɗaya ne. Ina jin wannan mutumin ya faɗi haka, ya ce ai wasu malalibai suke, ko ba haka ya ce ba? Ya ce ai duk ɗaya ne. Wai kaji, mu billahi azimu ba malalibai, mu addinin mu gangariya ne, mu muna kan addini gangariya wallahi malam, so muke Allah ya tabbatar da mu akai, ba lalibai muke ba. Amma shi sai yake lalibai suke, haka ya ce. Wanda bai ce na lalibai ya cuci kansa. Kaga kenan kowane addini zai iya tabawa, zai iya yi, tunda lalibai yake addinin nan bai yadda zai kai shi zuwa aljanna ba.
Sai ya tafi ya dan tattaba musussuka, ya je dan tattaba ainihin kiristanci, ya je ya shiga can, duk da ya lalibe yake yi. Allah ya tsare mu. Sai yasa illar malam kaga tunda suka taso ba a tauhidi ba, an gane, an kafe ana tabautar ainihin wato shehunai. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Allah, Allah mun gode maka da yawa. Malam ya ce muhaddimul binyati wal arkani. Lalle kira zuwa addini ɗaya ne, addinai gaba ɗaya ɗaya ne, duk daga Allah suke, kuma kowanne kai yi daidai, domin lalibe kuke, wa iyazu billahi. To yana rugurguza addini kira zuwa hakan, shi ma yana warware addini, kuma malamai sun yi tufaki akan haka. Auda watan lisihati tadayyuni biha jami'an aw bi ba'din ya'tani. Kaji wancan kace addini duk ɗaya ne, wannan kuma bambancin su da wancan. Auda waton yana daga abin da yake warware imani, kuma malamai sun yi tufaki akan haka. Kira izuwa duk addini, duk addinan nan da suke duniya gangariya ne, lisihati tadayyuni jami'an, duk addini wai addini ne gangariya. Kaga musuluncin ka gangariya ne, kiristanci ingantacce ne, an gane ko, musussuka ingantacce ne, duk wannan fa wai dukkan su ingantattu ne. Kira zuwa wannan, an gane ko, malam ya ce fa kullum aw bi ba'din, ko kuma cewa wasu addinan ingantattu ne. An gane, duk wanda ya kira zuwa wannan, duk wani addini, an gane, in dai ba addinin musulunci ba, falan yuqbal, an haka Allah ya ce ko. Eh, ya ayat take? Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, in ji Allah. An gane, addinin Allah ne kaɗai karɓaɓɓe, amma duk wani addini idan ka ce gangariya ne, an gane, akwai kuma wallahi a yanzu ma akwai masu wannan da'awar. Duk wanda ya wannan da'awar, ina musulmi ya wannan da'awar, ya ce kaga kowane addini gangariya ne, kaji, to ya fita daga addinin musulunci, shi nasa ya warwaro. Aw tahawuli min al-islami, na jinka.
A irin masu wannan da'awar akwai wanda ya kafa hujja da aya innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara.
Wallazina me? Wallazina hadu wan nasara. Eh, za su ce ma duk addini duk ɗaya ne. Eh.
Yake cewa ai kawai duk wanda ya abin nan kawai zai shi ko kirista in dai ya yi wannan shi.
Shikenan. To wannan yana musulmi ya yadda da wannan aƙidar, ƙarya ne kuma abin da ayat take nufi ba haka take nufi ba, amma ya jirkita ta, ya kafa hujja da ita da cewa da a kiristanci da yahudanci da kowane addini duk ɗaya ne, duk ingantattu ne, duk wanda ka shiga yayi. Wanda ina musulmi yayi wannan da'awar ya yarda, ina fatan an gane, musuluncin sa ya warwaru. Ko wani ɓangare na kafircin, ba addinan ma gaba ɗaya ba. Dan nan an ce au da'awatul lisihati tadayyuni, an gane ko, biha jami'an au ba'din ya atani, ko ya ce a'a, ai wani ɓangare na waɗancan addinan shi ma gangariya ne, ina fata an gane, ya fita daga musulunci, shi addinin sa ya warwaru. Aw tahawuli min al-islami laha fa kullun hadimus salami, in ji malam ya ce, ko kuma tahawulin ya ma canza, sai ya koma ya canza daga addinin musulunci ya koma zuwa ɗaya daga cikin waɗancan addinan, saboda ya ce duk ingantattu ne. Tunda ya yadda ya ce duk ingantattu ne, tunda duk ingantattu ne, sai ma ya canza nasa ya koma wancan. Muna nan fa da su tuli yanzu. Malam ya ce to fa kullum duk wannan abubuwa da muka je Roma, da'awatul liwahdatul adyani ne, ko da'awatul lisahati tadayyuni ne, ko at-tahawul min al-islami ne, hadimus salami. Malam ya ruguza zaman lafiya. Dan imani shine zaman lafiya. Shi yasa kaji ya ce ma hadimus salami ay hadimul lil imani, ya ruguza imani allazi huwa salamu, wanda shi kuma da mun imani shi yake kawo zaman lafiya. An gane, shine za a samu amintuwa mala. Duk wanda ya addinin musulunci kadai, wallahi ma yanzu da an bi shi 100% ma, da yanzu mun huta, da yanzu an samu zaman lafiya wallahi. Kai kuma a gare ka imanin nan naka shine salamu, shine zaman lafiya mala. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, ina jinka.
Cewa suke wai ranar alƙiyama Allah zai bambance.
Eh, waya nan kawai duk wurin kowanne je yi. Ba shine wancan da ya ce lalibai ba ne?
Hadu wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah.
Kiyama. Kaji, eh, da ita za su kafa hujja su musassaka kenan. Saboda kowane addini ka je ka yi, ka gane, kawai ranar alkiyama ranar Allah zai bambance. Na fata an gane, ranar Allah zai bambance. To kaga a nan wajen malam mutum bai fahimci addini ba, bai fahimci tauhidi ba. Kira izuwa wannan, ka ce ai ba matsala, kowanne lalibai yake, ka je ka yi, ranar alkiyama rannan ne Allah madaukakin sarki zai bambance, ya ce to suwa da su ne da su. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu.
Wal manhaj al ma'ruf bil almani sharrun azimun naqid al imani. Malam yana jero mana abubuwan da suke warware imani waɗanda malamai sun yi ittifaki akai, dan da su ya fara mimma alaihi ittafaqu. Ina fata an gane, banda waɗanda muka karanto ma a baya. Malam da wani tsari, wal manhaj, akwai wata hanya al ma'ruf wanda aka santa bil almani, sunanta almani. Zai fassara ma mama na almani. Yace kai wannan aqida sharrun, wannan tafarki sharri ne azimun babba. Malam ya ce naqidul imani, shi ma yana warware me? Yana warware ainihin addinin Allah, yana warware imani. Menene al'almani? Azaluhumuddin anil hayati. Ya waila ashabi tahaddiyati, dan yanzu suna nan suna ta yada wannan aqida al'almaniya. An gane da kyau ko? Ma ma'ana almaniya? Malam gashi ne ya fassara ma, shine azaluhumuddin anil hayati. An gane ko? Nisatar da addini daga rayuwa, rayuwa daban, addini daban. Gashi ne yanzu zaka ji kana magana da musulunci, ce Allah ka kawo musulunci, kasuwanci muke yi, waya kasuwanci babu addini. Duk suna nan mala, kakka kamun addini. Azaluhum, an sun ci nasara yanzu, mafi yawa sun ci nasara. Wallahi duk wanda ya da wannan ya rubuta addinin sa, shine al'almani. Mu ba magana addini muke ba da Allah mala, muna maganar rayuwa ne. Ai da rayuwa da addini mu a haɗe take, mu gaba ɗaya haɗe take. Duk rayuwar mu da Allah ya shiga, sai da ya ce ga yadda za mu yi ta, kuma in baka yi hakan ba wallahi ka kafirta, in baka yi hakan ba ka yi sabo, in ka yadda da cewa abin da ka yi sabo ne. In ko ka yadda irin yadda suka ce ɗin nan a ware addini daban, rayuwa daban, to mu fa musulmai an cutar da kai musulmi fa an mai da kai ka zama kafiri. Shine abin da yanzu mun kasa ganewa. Ina fata an gane. Kullum sai kaga musulmi ya tashi yana ta gwagwarmaya, kullum kuma amma dafa kafirai yake, yana tafiya akan ra'ayinsu. Shine ya ga sun wuni ba su yi sallah ba, ana mitin, kuma an mutu ba lallai ba, kawai malam an gama da ita. Kuma ko ka fito ka haɗa ta kai, an gane, Allah ya tsine ma albarka. Ai ba ce a haɗa ta ba, ba ce a haɗa ta ba gaba ɗaya. Duk wannan yana daga cikin azaluhumud dina anil hayati. Ma'anan nan malam fa yana fassara ma al'almani ne, in baka san me ma'anar almani ba. Almaniya shine, an gane, nisatar da addini anil hayatin daga rayuwa, fasalud dini anid daula. Walau yanzu za a yi shugabanci, za a ce shugabancin nan namu babu addini a ciki, kuma musulman suka yadda, kuma suka rattaba hannu, kuma ka yadda aka rataya ma Qur'ani ka rantse akan haka. Amma za ka ga duk abin da ake gudanar na mulki, za ka ga babu addini a ciki. Za ka ga duk abin da ake gudanar na addini, kai kuma da yake daƙiƙi ne ka yadda, wanda kai kuma yake ce a'a dama ni ai musulmi ne, ni kuma rayuwata duk gaba ɗaya zan gudanar da addini, amma sai ga ya biye musu. Ko ba haka ba ne? Kai kuma dan musulmi, dan gidan musulmi malam, ko dan gidan malamai ma, dan gidan da ake addini, amma za ka ga sha'anin mulkinsa gaba ɗaya bai zai da kawo maka addini ba. Saboda ana kawo da addini, za a yi addini, za a yi shugabanci ne successful malam, mai kyau, ko ba haka ba ne, na adalci. Amma ana cire wannan, Allah ya tsare mu. Sai ya ce ya waila ashabi tahaddiyati, ya ce kai ya kai ce ya azabar masu kira, shine at-tahaddiyati, wanda suka yi ta akan addinin musulunci, suna challenging ɗin addinin musulunci akan me? Akan irin waɗannan abubuwa. An gane, suna nan yanzu, an gane, sun fito da kuɗi, sun fito da dabaru da hanyoyi akan ai ta wayar da kan addinin mutane, addinin musulunci, ai ta wayar da mutane, ƙwaƙwalwar mutane, ai ta wayar da kansu akan, an gane, rayuwa fa daban, addini daban. Shine nan ya ce Allah ya tsine musu albarka misali, shine ya waila, an gane, ashabi at-tahaddiyati, kai can, an gane, waɗanda suka aka ba su kuɗi ko ɗan ƙungiyar nan masu kiran al'umma, an gane, ai challenge ɗin addini. Fafihi raddu, domin malam ya ce fafihi raddu ma ata bihil huda min inda rabbina fa bi'sal i'tada. Yace kaga duk wanda ya da aqidar almani, aqidar azaluhum ad-din an al-hayati, to wannan raddi ne. Duk wanda ya da wannan aqida, malam yayi raddin ma ata bihil huda, abin da annabi ya zo da shi, abin da shari'a ta zo da shi. Domin duk wanda ya da almaniya, ya yadda a ainihin wato nisatar da addini daga rayuwa, a nisatar da addini daga shugabanci, an gane ko, to ya rugurguza, ya yi raddin abin da shari'a ta zo da shi, ya yi raddin abin da annabin ya zo da shi, min inda rabbina, daga wajen Ubangijinmu, fa bi'sal i'tada. Yace to a ta'addanci babu kamar wannan. Tur tur da ta'addanci, duk wani ta'addanci da ake na karkashe mutanen nan ma yanzu da wannan mutumin ya je ya ta'addancin nan, wallahi babu ta'addanci irin wannan.
An gane, a raba ka da addini, a raba ka da a ce ma rayuwa daban, addini daban, shugabanci in za a yi daban, ba a saka Allah a ciki. Ba ta'addancin da aka yi wa Allah irin wannan. Yasa ya ce fa bi'sal i'tada, tur tur da wannan ta'addanci da babu kamar sa. Kana ganin mu tsaya nan ko? Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora, ko kuwa sai mu dora sharhin, saboda daman yanzu akasari rabin awa muke yi. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Sati mai zuwa mu dan karanta sharhin, ko ba haka ba ne, sai mu dora. Eh, saboda na ga yanzu bakon ta yi daidai. Ubangiji ya sa mana albarka abin da makaranta, ya datar da mu, ya jibanci lamarin mu. Amin da rahamarsa. Amin, amin. Waɗannan duk suna da cikin wanda aka yi ittifaki kenan. To da ya gama ma kuma zai shiga wanda aka yi saɓani din. Wasu malaman sun ce in dai ka yi su kawai kai ma addinin ka warware, wasu kuma suka ce a'a. To shi ma zai kawo mana su insha Allah, wataƙila sati mai zuwa din su ma mu shige su. Ya Allah ya datar da mu.
Irin masu mulkin mu suke zuwa coci za su yi addu'a kuma su cire hular su rufe ido.
Ka ji dan Allah.
Musulmai kuma?
Yi kaga kamar alamar yadda ne da abin da suka yi.
In masu zuwa kan
Kuma duk wannan zaka ga watakila a cikin zuciyarsa akwai burbushin cewa ai duk an yarda da wannan. An gane ko kuma yana ganin a'a saboda tsoronsu da yake ji. Shi ma kaga ai duk dai ka gane ko duk za mu yi bayanin irin waɗannan mala. Ka gani kai ma ina ruwan kama da shiga cocin?
Su neman ƙuri'a wannan neman ƙuri'a ne.
To to ka ji wai neman ƙuri'a. Ka gani ko? To ka kuwa a nan wajen akwai matsala. Akwai matsala, duk da cewa ba za mu kai tsaye mu ce imaninsa ya warware ba, tunda za mu sa shi alama ratib shi ma. Ko ba haka ba ne? Eh, in ya yarda addinin sa gangariya ne, dan haka yake neman ƙuri'ar su, kaga in ko a'a ƙuri'ar ce ya tafi nema yasa kuma yake aikata irin wannan abubuwan, wataƙila mu sa shi a cikin nawaƙisu, ko ba haka ba ne? To Allah ya tsare, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, Allah ya gafarta wa ƴaƴayenmu da matayenmu. Ya Allah, fitintunu da masifu da bala'i da suka dame mu a wannan ƙasa tamu, a wannan gari tamu namu, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Jama'a na ji an ce wai ko a Dalama wayan da ba sun je suna ta farmaki, suna ta dukan al'umma, suna ta kashe-kashe, suna ta ƙone-ƙone. Kai, wannan akwai bala'i malam, akwai fitina. Ya Ubangiji ka kama mana ɗauki, ya Ubangiji ka kama mana ɗauki, ya Ubangiji ka kama mana ɗauki. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. اللهم ارزقنا اتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأحينا وأمتنا وبعثنا عليها، وأحينا وأمتنا وبعثنا عليها، وجعلنا من خيار أهلها، وجعلنا من خيار أهلها، أحياء وأمواتا، أحياء وأمواتا. يا إنك السميع قريب مجيب الدعوات، إنك السميع قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين da rahamarsa. Amin mala, amin da rahamarsa tare da ku.